Wannan za a ce ɓarawo ne, wannan za a ce ɗan fashi da makami ne, wannan za a ce mashayin giya ne, wannan za a ce mashayin kaza ne, wannan za a ce mai kashe mutane ne. Ni yau kuma da aka nuno na ana zargi na da laifi, sai aka ce laifinka shine ka ce annabi ya fi wani Jafaru, ka ce annabi ya fi Albani, shine laifin.
Allahu akbar, Allahu akbar.
To.
Suka ce dalilin kiran shine wani bidiyo ne wanda aka kawo musu, wanda an yi magana Shu'abul Fati yana cewa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Jafarin banza, Jafarin hofi, akan Annabi Muhammadu Albanin banza, Albanin hofi. To suka ce to su wannan nuna cewa Albani yayi ƙasa ko Jafar yayi ƙasa akan manzon Allah da ya dinga faɗi ɗin nan, wannan ya taɓa zuciyan iyalan Jafar, ya taɓa zuciyan iyalan Albani.
Gama. Bayan mun zo sai muka ce masa me yake akwai, ya ce an tambaye shi akan me yayi magana akan Albani, ya fito da videos ɗin da ya magana akan Albani. Gashi nan wannan maganan da yayin, wannan maganan da yayi magana ne da yake nuni akan ta'addanci, wannan magana da yayi magana ne da yake nuni akan dogaro da waɗannan ne yasa na faɗa.
Bismillahirrahmanirrahim, salatu wassalamu ala rasulillah. Wannan takaitaccen bidiyo ne da muke gabatarwa insha Allah tabaraka ta'ala domin ba wa family Malam Jafar da Malam Albani haƙuri akan wasu maganganu da ni na cewa sun causing terrorism, sun haifar da ta'addanci a ƙasa da rashin zaman lafiya. Ina amfani da wannan ina ba su haƙuri a dukkan entire family su gaba ɗaya. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya da kwanciyar hankali.